A yau muna 8 ga watan Mayun shekarar 2025. A irin wannan rana ce Allah ya yi wa Janar Sani Abacha rasuwa. An haifi Janar Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumba shekarar 1946. Shi ɗan asalin ƙabilar Kanuri ne daga jihar Borno, amma ya taso a garin Kano. Cikakken sunan mahaifinsa shi ne Abdullahi Abacha. Cikakken sunan mahaifiyarsa shi ne Fadimatu Abacha. Janar Sani Abacha ya halarci makarantar firamare da sakandare a Kano kafin ya shiga rundunar sojan Najeriya. Sani Abacha ya shiga rundunar sojin Najeriya a shekarar 1963. Ya yi karatu a Mons Officer Cadet School a Ingila. Abacha ya taka rawar gani a yaƙin basasar Najeriya. A shekarar 1967 zuwa shekarar 1970, Janar Sani Abacha ya taka muhimmiyar rawa a juyin mulki a shekarar 1983 wanda ya kifar da gwamnatin Shehu Shagari, inda Janar Muhammadu Buhari ya hau karagar kan mulki. Daga nan ya zama babban hafsan tsaro, Chief of Army Staff a turance. A ranar 17 ga watan Nuwamba a shekarar ya karɓi mulki bayan murabus ɗin Ernest Shonekan, shugaban riƙon ƙwarya da gwamnatin Babangida ta bari. Ya mulki Najeriya a matsayin shugaban soja daga shekarar 1993 zuwa shekarar 1998. A gwamnatin mulkinsa ya yi ayyuka kamar haka: ya kafa Petroleum Trust Fund, ya gina hanyoyi da wasu gine-gine a wasu yankunan ƙasar, sannan kuma a mulkinsa ya ƙarfafa tsaro. Janar Sani Abacha ya rasu a ranar 8 ga watan Yunin shekarar 1998. Ya mutu yana da shekaru 57, wanda a yau yana da shekaru 27 da rasuwarsa. Allah ya ji ƙansa, ya gafarta masa, ya kuma kyautata makwancinsa. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.